Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kyautata zaton wannan fa'ida da zan bayar yanzu zai matuƙar amfane ka ko ya amfani waninka. Domin zan kawo sirrin Suratul Fatiha ne wanda ba lalai ka taɓa jinsa ba. Kuma a cikin wannan sirri akwai abin da ya shafi idan mutum na fama da rashin lafiya kuma aka kasa magance shi, to wannan sirrin in aka yi shi za a samu lafiya. Akwai kuma wanda yake cikin ƙunci ko talauci ko sana'ansa na lalacewa ko duk komai ya taɓa ya lalace, ko yana fuskantar matsalar maƙiya ko sihiri, to shi ma wannan fa'ida da zan kawo yanzu tabbas idan aka yi amfani da shi da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za a dace, za a samu biyan buƙata. Ban sani ba ka taɓa tambayan kanka cewa ita wannan Suratul Fatiha ɗin me yasa ake karanta ta a kowace sallah? Me yasa idan ka buɗe Alƙur'ani za ka fara karantawa ake fara karantawa da Suratul Fatiha? Malamai suka ce Suratul Fatiha duk abin da yake cikin Alƙur'ani mai girma, to in aka tattara shi gaba ɗaya yana cikin Suratul Fatiha. Duk abin da yake cikin Suratul Fatiha kuma yana cikin Bismillahir Rahmanir Rahim. Kasancewan wajibi ne ga kowane musulmi ya riƙa karanta Fatiha a cikin sallah, ya ishe ka ka san Fatiha tana da asara, tana da matsayi mai yawa wanda la tu'addu wa la tuhsa, ba wanda ya san iya asara da ke cikin Suratul Fatiha. Kafin in kai mu ga fa'idojin da zan bayar, akwai shimfiɗan da nake son na yi wanda yake da matuƙar muhimmanci, domin shi addu'a yarda ne, asiri yarda ne. Wannan shimfiɗan zai ƙara tabbatar ma da sirrin Fatiha, saboda idan ka yarda da abun in ka yi shi ka sami biyan buƙata. Don haka ai haƙuri. Do na san akwai waɗanda su ba su damu da tsawon bidiyo ba domin su fa'idan suke so. To da Allah ɗan ba ni lokaci kaɗan, ba zan tsawaita ba. Suratul Fatiha tana da aƙalla sunaye guda 10. Ana ce mata Fatihatul Kitab saboda da ita aka buɗe littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Ana kiranta Ummul Kitab, wato uwar littafi, saboda duk abin da yake cikin Alƙur'ani yana cikin Suratul Fatiha. Ana kiran Fatiha da Saba'ul Masani, walaqad atainaka saba'ul masani wal Qur'anil azim. Allah ya ba annabi wato Suratul Fatiha. Saba'ul Masani, Allah ya ba annabi Suratul Fatiha. Wannan ya ishe ka san Fatiha tana da sirri. Ana ce mata alwafiya la'annaha tufa salat. Ana ce ma Suratul Fatiha wafiya saboda da ita ake cika sallah. Da za ka yi sallah ba Fatiha babu sallah. Ita kaɗai kana iya yin sallah da ita. Shi yasa ake ce mata kafiya. La'annaha takafi min sa'ir suwar. In ka karanta Fatiha sallah, sallah ta yi. Allahu Akbar. Daga cikin fa'idoji na Suratul Fatiha ana kiranta shafiya, wato Fatiha waraka ce. Shifa'un min kulli hammin wal gammin wal amrad. Fatiha tana maganin damuwa da kunci da rashin lafiya. Shi yasa ake kiranta shafiya. Ana ce mata asas, wato asasi na Alƙur'ani. Ana ce mata as-salat la'annaha la salata illa bi Fatiha. Ana ce mata asas saboda babu sallah sai da Fatiha. Ana ce mata alhamdu saboda an buɗe Fatiha da alhamdulillahi rabbil alamin, godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala ubangijin talikai. Wannan kaɗan kenan daga cikin sunaye na Suratul Fatiha da na kawo domin in nuna maka cewa kada ka yi wasa da sirrin da aka ce akwai cikin Fatiha, domin yaƙini akan abu da yadda da abu yana sa a samu biyan buƙata. To a nan ga fa'ida guda biyu da zan kawo dangane da yadda ake samun waraka da Suratul Fatiha. Idan kana da wanda yake ta fama da rashin lafiya, ta yiwu ka yi ta yin magani ba a samu lafiya ba, To abin da za ka yi shi ne, ka samu ruwa a tofa Fatiha ƙafa 41, sai a ba mara lafiyan ya sha. Bayan ya sha, a ɗan yayyafa masa a jiki sauran da ya rage. Idan aka yi haka, sai a je a nemi marasa galihu, wa'inda da ƙyar suke samun abin da za su ci, wa'inda ba su da ƙarfi, a yi sadaka, a ba su sadaka. In an ba su sadaka, sai a ce su yi ma wannan mara lafiyan addu'a. Ba sai sun zo wajen mara lafiyan ba, in ka je wanda za ka ba sadaka, sai ka ce kana roƙo, kana da mara lafiya kaza, kana son a mai addu'a. Ka riƙa maimaita wannan, insha Allahu alfarman Suratul Fatiha, sunanta na Shafi, da izinin Allah za a samu waraka. Kuma ba sau ɗaya ba, ka riƙa maimaita lokaci bayan lokaci. Sannan na biyu, wayanda suke cikin ƙunci da talauci da wahalar rayuwa da matsaloli na rayuwa kowane iri, ana karanta Suratul Fatiha ƙafa wato 40, ƙafa 40. Bayan ana son a fara karatun ranar Juma'a ne, ran Juma'a za a fara wannan addu'a ɗin. A yi Fatiha ƙafa 40 ranar Juma'a. Kullum idan aka gama 40 ɗin, sai a karanta wannan addu'an. Zan ajiye muku a screen ɗin wannan bidiyo. Bayan an karanta, abin da ya sawwaƙa za a karanta, shin ƙafa bakwai ne, ƙafa nawa ne, duk abin da ya sawwaƙa. Bayan Fatiha 40 sai a karanta shi. Kuma ana son a yi ta maimaitawa ne tsawon kwana 40. Ga addu'ar kamar haka: Ya mufattihu fattih, ya mufarrija farrij, ya musabbib sabbib, ya muyassir yassir, ya musahhil sahhil, ya mutammim tammim, wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita za ka yi ta adadin da kaga za ka iya yi, shin uku ne, bakwai ne ko fiye da haka. Ka roƙi Allah buƙata in dai yanayi ya yi tsanani, matsaloli na rayuwa, ka yi wannan da izinin Allah. Idan ka yi wannan na tsawon kwana 40, to za ka samu mafita. Alfarman sirrin Suratul Fatiha, alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, son manzon Allah. Allah ya ba mu ikon biyayya da shi, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Da fatan za ku amfana, kar ku manta ku yi liking, ku yi comment, sannan ku yi sharing wannan bidiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.